Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi.
Muna zuwa sai
Yauci da mu da Adamu Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adamu Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adamu Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
To sunana Aminu Shehu Kajiji, inkiyata Al'amin Sakkwato, haka zalika ni ne sarkin yaƙin Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, kuma shatan aiji na ƙasa wato Alƙali Usman Baba.
To a shata na aiji kuma sarkin yaƙi na Katukan Mabalwa, gashi a wannan dare a labari ya baza duniya cewa Allah ya sa kayi katari da samun babbar kyauta daga ainihin shi Alhaji Muhammad Hamidu Babangida Katukan Mayo Balwa ta sabon babur katakal.
Wannan gaskiya.
Me za ka faɗa dangane da wannan kyauta da Allah ya sa ka samu?
To, zan iya cewa farko dai alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda shi ke yin yadda ya so a lokacin da ya so, ga wanda ya so kuma ko ana so ko ba a so.
Na'am.
Kusan in ce gare ni wani ɓangare abin mamaki ne, amma tun da duniya ta san shi waye da halin shi, to don an yi wannan kyauta ba abin mamaki ba ne. Misali ne abin da ya zama abin mamaki garan. Wani idan zai yi maka kyauta musamman irin wannan, kafin ma kyautar ta zo gare ka ga ka ji mutane da yawa suna gaya ma mun ji an ce za a baka kaza. To abin da ya zo min da mamaki, ni dai ina cikin gari ina yan harkoki na. Kawai sai na ji waya cewa ka je ga namba zan tura ma ka kira mai wannan namba zai baka wani sako.
Na'am.
To ni na ɗauka ƙila wani abu ne dai haka kawai haɗuwa ta da bawan Allah nan sai ce ga mashin sabo dal, in ji Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Na'am.
Na ce a matsayin mi? Sai ce ya kyauta ce ya baka, ni ɗan saƙo ne.
Na'am.
Na ce to, na kalli mashin ɗin nan sai na yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na yi mishi addu'a Ubangiji Allah ya ji kan iyaye kuma Allah ya ƙara ma sauran dukiyar shi albarka. Abin da ya sa ni ce kuma ba abin mamaki ba ne ga sauran mutane na duniya su kuma shine Alhaji Babangida Katukan Mabalwa gani da Allah kowa san ya yi wannan kyauta ba abin mamaki ba ne, saboda kafin ni sati 2 da sun ka wuce, in ma an cika sati biyun ya ba wani cikin masu gidaje na ko in ce yayana ko magabata na a cikin harka ta waƙa, wato Auta na Mai Turare, wanda kaga duga daga ɓangare guda mun ka fito, shi yana Dange Shuni, ni ina Shagari Local Government.
Na'am.
Kuma muna da maƙwabtaka. So kaga wannan sati biyun dai satin Sokoto ne.
Eh, gaskiya ne.
Saboda haka ka ba abin mamaki ba ne kafin nan tun daga lokacin su na Bacirawa Rodi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, tun daga kansu Abu Waziri, Bube na Ɗan Gulbi, marigayi a Mai Turarewa Babe. Duk ma'abuci kallon dambe daga shi in dai ko in dai ka fara kallon dambe tun daga shekara 25 da suka wuce zuwa yau, to ba sai an gaya maka kowa ba Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
To Al'amin, game da wannan gwangwajewa da aka yi kyauta, gashi kama ka tabbatar da cewa a sati 2 baya ko ƙasa da haka ya ba wa Autan Mai Turare shi ma kyautar falleliyar mota kamar da ka samu sabon babur.
Wannan gaskiya ne.
To me za ka faɗa dangane da kuma kai da kanka ka ce in dai mutum yana harkar wasa yana kallon dambe tsawon shekarun nan, to Katukan fa shi ne wanda aka sani amsa wajen irin hidima musamman a ɓangaren yankin arewa. Wanda wannan lamari ya zama na cewa ya faɗaɗa ba wai arewa ba kudu ba har gurmaɗa suna yabawa da irin halin kyauta daga ɓangaren Katuka.
haka Wato abin da nake so ka sani shi game da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, abu da Hausawa ke cewa arziki daban, zuciya kyauta daban. Ko ba ka son shi ko adawa kake da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa.
Idan za ka yi mishi ƙazahin duniya, sai ka dawo ka wanke shi daga baya, ka ce mutum ne mai alheri, mai kyauta. Saboda ya yi ma manya, ya yi ma ƙanana. Shi wani laƙani ne ke gare shi wanda ake kiran shi da shi. Maliyakin ishi kowa.
Na'am.
Kamar ƙorama ce ta ruwan shan al'umma, in ta gito ai babu ko da har wanda ɗan adawa ɗiba yake sha, mancewa yake da yana adawa.
Gaskiya ne.
To haka shi Alhaji Babangida Katikan Mabala ƙoramar ruwan shan al'umma ne.
Na ji kai batu na adawa, kana so ka ci akwai wanda suke adawa da lamarin shi na Katukan Mabalwa?
In dai kai mutum ne mai isasshen hankali, ko waye kai, ka san duk wanda Allah ya ɗaukaka, sai Allah ya haɗa shi da masu adawa.
Na'am.
Adawa da hassada wasu matakai ne da mutum ke takawa ya sama.
Gaskiya.
Zaka ji Hausawa suna cewa ana gaba da kai kana gaba. To akwai masu adawa. Sosai akwai masu adawa. Akwai waɗanda ya sani, akwai waɗanda bai sani ba. To da waɗanda ya sanin, da waɗanda bai sanin ba, Allah ya shirye su.
Na'am.
Eh, mu fatan muke Allah ya shirye su, Allah ya bayyana musu gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, gaskiyar su yi amfani da ita, abin da ke ƙarya kuma su kauce mishi, mu shine gurinmu.
To a fannin ka wanda kake kai sarkin yaƙi ne, a na shi a fannin ka na da kake sarkin yaƙi.
Haka.
Na shi kan shi Alhaji Muhammad Hamidu Babangida Katukan Mayo Belwa.
Haka.
Tabbas in aka ce sarkin yaƙi matari kenan, kamar garkuwa wanda duk wani abu ne shi zai fara tarewa. Duba da yanayin da ake tare ga soyayya. To abu da nake so kaɗan haska masu kallon, masu sauraron mu da ma kallon mu gabaki ɗaya. Waɗannan mutane akwai wani yunkuri da kake ko ta fasaha da Allah baka waƙa ko kuma ta wani waje domin dai a musu bayani cewa ka taka fa ga halinsa na gari na ƙwarai mai sauran abin nan, ko kuma dai ko kuma ta wace hanya dai, ka san shi yare kala biyu ne, akwai yaran da kowa ke gane wani masala wanda kuma sai an ɗan tsire shi yake ganewa.
To kafin kai can bari in gaya maka wani abu game da Katuka da ni. Amana ce. Amana wadda Allah ya zo ya haɗa wannan abu dalilin wannan sabga. Wata an sani cikin wani dandali ana kiran shi top 10 na ana kiran group ɗin manyan wasannin gargajiya. So ni jin sunan shi, ina jin sunan shi, ni dai ban san shi ba.
Na'am.
Kawai a ɗan tattauna muhimman abubuwa. So kawai ni ina ga kayan man, ni dai bai taɓa magana da ni ba in ba lokacin da na taɓa tura mishi wasu waƙoƙin na Bacirawa ba, shi ɗaya na san magana da muka taɓa yi da shi.
Na'am.
Kawai yana fitowa, ni kawai na je ina son bawan Allah nan.
Na'am.
Ba tare da kai ba, wallahi ban san halin shi ba, haka kawai ni ji Allah ya sami ina son wannan bawan Allah. Kawai lokacin sai na hito sai ina mishi wata waƙa cikin guru, irin nishaɗi dama ko in abu ya faranta min rai ina ɗan yin nishaɗi haka. Kawai sai na ɗauki waƙa ta. Katuka kaye katuka gwarzon yaƙi ka buwaye mai jama. Baban gida Katukan Mabalwa na Aisha, sannu sadauka babban ciyaman na manyan wasan dambe masu alfarma. To, ina cewa Ashir horo ka buwaye mai kasa. Ko ka ja gani akwai sai waƙar dai sai ta ɗan kama shi haka. Ya ce a'a, ga sabon autan mai turare an samu cikin group. Sai na ce a'a, ai wannan ba hilin auta ba ne. Wannan fasahan mace ta mawaƙan studio.
Mawaƙan zamani.
Eh, mawaƙan zamani masu yi cikin studio. Amma auta mu za mu iya ɗan kwatanta irin ta auta, amma auta wannan ba ɓangaren shi ba ne, shi wancan mun bar shi sarki ne, Allah ya bashi sarauta wannan ɓangaren. To daga nan mutane da dama, wannan ya biyo ni zai ɗauki nauyin wannan waƙar, wannan ya ce shi zai ɗauka nauyin wannan waƙar. Har dai aka samu wani ya ce da sunan shi a yi don Allah wannan waƙar da sunan shi saboda ya ji ta kama shi, haka kuma aka yi waƙar. To daga wannan sai alaƙa ta ƙullu gare mu, amma abin da ban mantawa ciki ina gaya mishi cewa alƙawari da ɗa da ɗa ake yi. In ya tashi ɗa guda ya kunya, ni dai ba zan taɓa yin kunya ba.
Na'am.
Ka san abin da fassara wannan magana take nihi?
Eh, kamar wanda duk yadda alƙawari ai shi kaga daga matsalar rayuwar shi take kenan.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Riƙon amana ai sai ɗan amana.
Gaskiya ne.
Ka ji abin da ya faru daga wannan lokaci, ba maganar waƙa ake ba. Idan kai dai duk rashin kunyarka, duk rawan kanka, idan ka so ka ce za ka taɓa Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, duk saran da ka ɗatar jikina ba zai kai gare shi ba.
Gaskiya. Na'am.
So haka na zama musu da ga mafarauta na kallo.
To yanzu misali.
Yau wato ka ji shi a dalilin da yasa ya ce lalle yaƙin to an naɗa ka sarkin yaƙi.
To yanzu Al'amin Sokoto, a madadi wani kira za ka yi wa arewatawa musamman a taru a tafi a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kafin daga ƙarshe mu ji bayanin godiya na rufewa.
To masha Allah, ka san mu arewatawa wannan abu muke da shi. Mu muka gada, mu muka ƙirƙira, kuma har gobe mu muke da rinjaye a ɓangaren wasa na dambe.
Na'am.
So duk yawa yayi yawa ba a rasa kaga wasu 'yan matsaloli suna hitowa ba. Wannan al'ada ce, ba wani abu ne. Saboda haka ina kira ga duk wani wanda yake jin wani abu cikin ranshi, kada su bari a yi mana dariya. Duk wani abu da ake ganin zai kawo matsala, to a tattauna shi tsakanin manyan nan ba tare da wani na waje hajiya ba. Abinda an matsalan mu bakin wa mu wa mu mu santa kuma mu magance ta kafin ta yi ta waje. Eh, ba tare da in wani jiya zugi zai yi. Wani in ya so a shirya, wallahi wani zugawa zai yi ta ƙara kwabewa. Saboda mi arewa ta wannan in sun ka tsaya matsinciya matsaurin ki ɗai, wallahi maganar dambe shikenan, babu wani mai baki.
To Al'amin, muna godiya, amma da ƙarshe wani kira za ka yi wa al'umma baya ga arewa da kudu da gurma da kasancewa shi Alhaji Hamid Babangida shine shugaba na wata ƙungiyar ɗaukar da wasannin gargajiya mai cikakkiyar rijista a Najeriya gabaki ɗaya.
Na'am.
Da cewa ba za ka ji ni a riƙe shi fa, wannan mutumin jagora ne da babu komai a zuciyarsa sai alkhairi da zai ciyar da al'umma gaba.
Wato yanka
A ƙarshe wani kira?
To kafin in yi magana zan fara bashi haƙuri shi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Saboda duk abin da yake yi don Allah yake yi, ba don wani ya jiya ba. To amma ka zo gabar da dole in faɗi, ko ba haka ba? Alhaji Babangida Katukan Mabalwa shugaba ne na ƙungiya ta dambe haka ko ta wasanni na gargajiya. Amma me ga zahiri irin shugaban da ake buƙata kenan cikin ƙasa. Na ɗaya, mutum ne mai tausayin na ƙasa gare shi. Mutum ne mai nuna damuwa da abin da ya damu da na ƙasa gare shi. Sannan mutum ne mai ƙoƙarin ya taimake ka ba tare da ma ka roƙe shi ba. Saboda mahi yawancin duk alkhairin da Alhaji Babangida Katuka zai yi, ina tabbata maka ba roƙon shi aka yi. Cikin irin wannan taimakon har masu adawa da shi ɗimbinsu da yawansu sun amfana da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Shi wani lokaci maki to ko kanin ka zaka dafa ka bashi ya canye, wallahi ba za ka yi mishi daidai ba. Ni shawarar da zan bashi, ya yi haƙuri, duk wanda Allah ya kai mataki na ɗaukaka wallahi sai ya haɗu da jarabawa ta mahasada da masu tsurku da masu abubuwa.
Na'am.
To saboda haka ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, jagora ne, dole ya yi haƙuri. Wani lokaci za a zage shi ma har gaban shi ya jiya, to abin da muka so ya kauce ba ya zaɗe kunne ne, ya haƙuri.
Na'am.
Mu mun ishe shi yaƙi.
Na'am.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Jirgin sama mai masoya da dama, mai mutane gaba ɗai. Babban ƙarami cikin manya-manya, Katuka na da girma da kowa, sarki rabbi ke taimaka ma. Tauraron matasa kai kake fasa dogaya, na yo maka gaisuwa sai ka ce mini in gwaya. To wannan gaisuwa ce ta musamman ga Alhaji Babangida Katukan Mabalwa da masu gaba ɗaya.
To
Don nuna musu cewa shatan ne na Alhaji Babangida Katuka.
To Alamin Sokoto, muna godiya bisa wannan lokaci da kawai muka tattauna da kai tsawon mintuna 20 a babu ɗan kaɗan. Kuma masu kallon mu sauraron mu duka duka inda hirar tamu ta wakana kenan, sai dai zuwa gaba idan wani hali yayi za ku jin mu, za ku sake jin mu tare da shi Alamin Sokoto ɗin domin taɓo wani ɓangaren na al'amuran da suka shafi harkar wasanni da ma kuma jagororin wasannin. Alamin, muna godiya, sai wani mako.
To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi Muzammil.
To masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da tashar mu, ku mana subscribing domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Na gode.
Ga aikinka.
Yara ahadun ya jal, mai sama ya ahadun ya, mai sama ya ahadun ya jalla gwani.